To fa, Labarina ya zo da wani gagarumin sabon salo. Idan kuka biyo mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji sabon salon da shirin Labarina ya zo da shi. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini mai ɗimbin albarka, wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi da kuma sabon salon da ya ɓullo a cikin shirin Labarina mai dogon zango. Shirin Labarina mai dogon zango ya ɓullo da wani sabon abu wanda ba a taɓa tunanin faruwarsa ba, yayin da Baba Ɗan Audu ya jawo Agola cikin masifar da yake ciki ta hanyar yi masa sharri, domin kuwa ya ce ya je zai gani, duba da irin yadda Agola ya ci dunduniyarsa har ta kai ga ya miƙa shi ga hukumar EFCC. Wannan lamari ya yi wa Baba Ɗan Audu matuƙar zafi, yayin da har ta kai ga ya yi iƙirari ga Agola cewar tun ba a haife shi ba yake amsa sunan cikakken ɗan duniya, don haka kuwa zai nuna mai duniyancin nasa. Yayin da ba a taɓa tunanin abin da zai faru ba kenan, sai ga Ɗan Audu ya ƙalawa Agola sharri har ta kai ga hukumar sojoji sun zo sun ƙwamishi Agola da kuma Baba Ɗan Audun sun tafi wata ƙasar da su, domin kuwa kes ɗin ya zama na ƙasa da ƙasa. Wannan abu da ya faru a cikin shirin Labarina ya yi matuƙar jawo hankalin masu kallo ƙwarai da gaske, yayin da mutane da dama suke cewar Aminu Saira ya yi matuƙar ƙoƙari duba da irin yadda yake ɓullo da abubuwan da ba a taɓa zaton su ba. A yanzu dai babban abin da masu kallo suke buƙatar sani bai wuce sanin menene dalilin da ya sa aka zo aka kama Agola ba, sannan kuma menene Ɗan Audu ya faɗa a kansa. Idan ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo, za ku ji cikakken duk abin da ke faruwa a cikin shirin na Labarina zango na 15. Binciken hukumar EFCC ya daɗa tsananta ƙwarai da gaske akan Baba Ɗan Audu, yayin da suka binciko wasu maƙudan kuɗaɗe waɗanda sun kasance dala Amurka da kuma wasu takardu na sirrika na masarautar Gabas, inda ba a san cewar a ina ma ya samo su ba, domin kuwa ba kilishi ce ta bashi ba. Faruwar hakan ke da wuya masarautar Gabas ta shiga ƙoƙarin gano inda Ɗan Audu ya samu wannan manya-manyan sirrika na masarautar, sannan kuma a ina ne aka samu waɗancan maƙudan kuɗaɗe na dala Amurka a hannun Ɗan Audu. Bayan faruwar haka, sai Ɗan Audu ya amfani da wannan dama ya ce waɗannan takardu dai da sirrika na masarautar Gabas ba kowa ne ya bashi ajiyarsu ba sai agolansa. Sannan waɗannan kuɗaɗe kuma babar agolan ita ce ta bashi ajiyarsa. Wannan dalilin ne ya sa labarin ya ƙara yamutsa hazo, inda komai ya ƙara rikicewa dangane da Ɗan Audu da agolansa da kuma babar agolan. Idan kuka ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha, za ku ji wasu zafafan labaran da suka shafi labaran yau da kullum da kuma wasu shirye-shiryen. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Katabi News TV. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin wasu zafafan labaran.